Minista ne yanki jikin Buhari ya kamata ya ce wayo? Bello Yabo ya yanki jikin Buhari da reza ya kamata ya ce wayo in ɗan halal ne? Balle wani shege to yana mai ɗumuwan banza. To in zagi ne mun zaga, in kun ce an zaga, mun zaga, sama ta faɗo. In suka an ka ce mun yi, mun soka ɗin, sama ta faɗo. Duk abin da an ga wani ya tahiyya, duk abin da an ka ce mun yi, mun yi. Lokacin da muna waɗancan kuna ina? Ku te ku tambaye Buhari nawa ya bamu. Haka yake, shi ya faɗi baya da komi. Lokacin da ya kira ni, yana cikin maganganun da ya ce min ga ta balaga a ce a abin ni ba kuɗi, sai ce a'a, lokacin da kun kai mana wancan ƙoƙari ba mu da ko ɗari. Haka ya faɗi da ka faɗi, shi ya faɗi da baki da bai da ko ɗari. Maciyaci ne lokacin nan. Shi yasa ni ce da shi da duk wanda duk ka gani da kuɗi ya sata su yayi. In ko ba sata su yayi, su zo su faɗa mana a sana'ar mi sun kai yan shekarun ga bakwai da sun ka sami wayannan kuɗin. Sana'ar mi sun kai? Barayi ne. Suna ce ma wasu barayi, alhali su ne barayin. Su ne maciya amana. To shi ne lahin Bello Yabo. In an kai wa gaba ta yi ba, a ɗauko wa gaba ita ma ba ta yi, a ɗauko duk wata koyi miliyan, wallahi ko guda ba ta aiki. Ko guda wallahi ba ta aiki bi iznillahi. Ku yi miliyan, ku kulla duk abin za ku kullawa. Faqad ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi alhayatid dunya. Duk abin da ɗan adam ke gudu, Bello Yabo baya gudu nai. Akwai abin da ke sa mutum ya ji tsoro ya ƙi faɗin gaskiya ko ya sani ya take ta. To ni duk Allah ya jaye mai waɗannan. Wani abin da ya kai ya faɗi a kai shi gidan yari, shekara ta 5 gidan yari. Shi biyu da rabi ya kama kuka. Ni biyan ni 5 calendar years ne gidan yari, ba wanda ya ga kuka na hannu fito. Bayan na gama shekara 5 kuma with hard labor. Ni zama na gidan yari ba ordinary zama gidan yari ba, with hard labor. With hard labor. Ku tambaye duk wayannan mun ka zauna da su, da ma'aikata da fursunoni, suna faɗa muku irin ta'annatin da an ka Bello Yabo gidan yari. Shi ya buɗi da bushe min zuciya a yanzu buwaye gari komi ban tsoro. Sai ni ture gaba ɗai. Bello Yabo Basakkwace ne. Eh? Musulmi ne, Bahaushe, Basakkwace. Kuma ma ko da an kama ni ma'aikacin gwamnati. Eh? To amma an ka tsare ni nan gidan yarin Sokoto. Inyamuri, Kirista, mutumin Abia ko Akwa Ibom, armed robber, wanda confirm ya yi robbery, ya kashe, ya amshi kuɗi, ya hi ni freedom, ya fi ni gata cikin gidan yarin Sokoto. Abin ta'annatin da aka yi min ba a wa Inyamuri armed robber irinsa. Inyamuri ya fi Bello Yabo gata. To mi abban gani ba? Jemage wani irin dare abba gani ba. Sun haka sun ka banni. Sai ni shekara 5. Yanzu ni abu guda ɗaya abban gani shi Allah lahira, ita nika so a kai ni yanzu. In ba lahira ba wani abu da za ka yi wanda Bello Yabo bai gane shi ba. In ka ce ka zagi Bello Yabo, to yanzu in ka zagi Bello Yabo kai an na nawa? In ka ce kaza wai zagin Bello Yabo, wai zagi ne za a yi, uwa te kaza uba ne ka, to sai mi in ka ce in ka iya ce o Bello Yabo kahira ta, sai mi? Ko ba ya kan lalacewa annan ba kafiri? To sai mi? Shi ka ta zama kahira? Wallahi duk uwar da ta haihi Bello Yabo ta ɗebe takaici. Wallahi uwa a ce ta haifi ɗa irin Bello Yabo, na rance da Allah ba ta da takaici ko na azara. Don ta san ta haifi ɗa mai iya kashe mata faɗa. Kuma kowane iri. Don kai haihuwarka ya zan taulali. Kai ka zan taulali ga uwayenka. Bello Yabo ya biya ragon suna ne daga duniya, daga addini. Kai adda saura, kai abba kai komi ba. Shi yasa ka gani wallahi ban gudu in mutu. Da a mutu da a yare duk wasu guda ni gare ni. Don haka abin nan da an ka san mu da shi muna nan bisa gare shi. In akwai wani ƙarfi mai iya ruhe mu da baki, muna shi muka son gani. To Allah ya shirya da mu.